الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم، لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا، فهم النبيين والمرسلين، فهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، فهم لا يترك غاملا إلا ولاه، ولا مشكلا إلا حله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها، وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو أتر به علينا كلما شئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض، أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المهدر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau jama'a, alhamdulillah, ita ce rana ta ɗaya ga wannan wata mai alfarma, watan Ramalanu, watan Allah, wanda Allah ka kuri da shi cewa wata ne na, kamar da zuwa cikin hadisi cewa annabi ya ce na watan Sha'bana wata ne na, watan Rajab watan al'ummata ne, watan Ramalanu kuma shine wata na Allah. Don mi? Domin Allah ya ce wato dukkan ibadar ɗan Adamu da ɗan Adamu ka yi shina yi ne don kansa, amma azumi shina yi ne saboda Allah. Kuma Allah ya ce shi da aka wa shi ka sakawa. Saboda haka wannan rana rana ce mai alfarma, wadda ba abin da Allah ka so shiga bawa ne, face bawa ne ya kame ga cin abinci, ya shiga cikin sifar mala'iku. A kame ga cin abinci, a yi azumi ta'abbudan, ba abin da Allah ke so kamar azumi waɗannan ranakun. Na biyu mai bi masa shi ne ƙiyamu Ramalana. Bayan azumi sai ƙiyamu Ramalana. Ita kuma don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qama Ramalana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. A duk mutumin da ya tsaya a cikin watan Ramalana yana nafilfili, wato wannan mutumin an gafarta mai abin da ya gabata Na dukkan zunubansa. Ma'ana shi na a cikin wani hadisi ya ce duk mutumin da ya tsaya rana ta farko, kamar mu gare mu Malikawa yau shi ne ranar farko. Rana yau muka fara kiyamu Ramalana, wasu kuma jiya ne, kamar irin Shafi'awa da Hambalawa, su jiya ne suka fara kiyamu Ramalana, tun jiya su fara tarawihi. To daren farko na tarawihi gare mu mu Malikawa yau, su ko gare su jiya. Duk mutumin da ya tsaya yi wannan daren ya yi nafilfili, to yau ya koma kamar ranar da uwa ta da haifai daga yau. Saboda haka a bayan azumi abin da Allah ka so kenan. Sannan na uku sai ciyarwa. Ana son wanda Allah ya ruha asiri ya ciyar da jama'a saboda Allah, gwargwadon abin da Allah ya kore, ko da gwargwadon tsagin dabino. Bayan ka ci, ka raba biyu, ka yamma wani saboda Allah. To ba abin da Allah ka yi so cikin azumi kamar wannan. Na uku shine ci gaba da hidimar Alkur'ani, sawa'an karanta shi takara a kai a kawo, ko a karanta ana fassarawa ana jin ma'anarsa. Waɗannan su abubuwan da Allah ka so a cikin wannan wata a yawaita su. To Allah da iko na ya kaddarci wannan wata mai alfarma, bara mun zauna nan mun wannan karatu Alkur'ani, gashi kuma Allah ya mai da mu wannan lokacin bana za mu ci gaba da karatu Alkur'ani. Inda muka aje bara za mu tashi da nan wurin ta abudan, wato mun aje a cikin Suratu Gafirin aya ta 9 a cikin Suratu Gafirin, inda Allah kai muna bayanin innal ladina kafaru yunadawna lamaqtullahi akbar min maqtikum wa anfusakum istud'auna ila al-iman wa takfurun. Wannan ayat, Allah shi kiyaye mu, tana yin bayani akan kahirrai, amma ba nan duniya ba, bayan an koma lahira. Tana bayani akan kafirai bayan komawa lahira, sanda suka kunyata babbar kunya, sanda suka zargin kansu, suna bacin kansu, suna suka kansu. Sai Allah shi turo mala'iku, mala'iku su ce muku, in ga da kuka wa kanku kuna huci, kuna damuwa, in Allah gare ku, inda Allah ka yi muku ya hikin da kuka wa kanku, saboda ai ya aiko muku manzanni tun duniya, kun bi su? Ai ba ku bi su ba. Sai ce to yanzu, sai su ce to yanzu kan mun yi nadama, muna so a mai da mu duniya, za mu gyara. Kaji kafirai, Allah ya kiyaye mu. To shi Allah ka ce muna innal ladina kafaru, haqiqa waɗannan da suka kafirta, yunadawna, ana kiransu, min qibalil mala'ikati, jihan mala'iku, wato wahum alhalin su mutanen yankutuna anfusahum, suna ainihin kin kawunansu da kansu, suna hushi da kawunansu, inda da kulihum nara, ko shiga su da in suka shiga wuta, su da kansu suna suka junansu, wani ai duk kuna mu mun kai mi, ai ku adali ne, wani ku duk kuna, sai su ta suka kawunansu, suna ta yi, suna ta yi, sai mala'iku zo sai su ce musu ai la maqatullahi, haƙiƙa kin Allah, iyyakum, wato ku inda Allah ke muku, akabaru min makatikum anfusakum, ya hi girma daga kin da kuke wa kanku. Don istu da auna, don kun kasance wato ana kiran ku fiduna can cikin duniya, wato ta harshen manzanni ana kiran ku ilal imani, zuwa ga ku zo ku yi imani da Allah, ku kaɗaita bauta ga Allah. Amma fa takfuruna, sai kuna kafircewa, ana kiran ku kuna butulcewa, ana kiran kuna butulcewa. Alu, sai su ce rabbana, ya ubangijin mu, mun dai mun gane, amma ta nasar sai ni ka kashe musu biyu, imata ta ni, wato kashi biyu, waye tana kara da mu, wato iznataini, wato rayasuwa biyu, ya ataini, wato rayasuwa biyu, li'annahum, domin su sun kasance nudufan, wato maniyi, amma wato matattu, maniyi mataccen abuna kuma najasa ne, ko jikinka ya taba sai ka wanke.
Asalin su kenan. Wa uhyu, aka rayar da su, summa umitu, sannan aka kashe su, summa uhyu, sannan aka rayar da su, lil ba'si, don tashin alkiyama. Kaga rayuwa biyu, mutuwa biyu. Don haka Allah, mun riga mun san abin da muka yi, mun tabbatar da mun yi laifi, mun tabbatar ba mu kyauta ba. Shi a fa atarafna, Allah, mun yi hurci, bi zunubina, da laihinmu. Lalle Allah, mun tabbatar da mun yi kahirci, mun tabbatar da mun butulce, bi kufrina bil ba'si, don kafircewa mu da tashin alkiyama. Wa hal ila khurujin, Allah, muna nema ko za mu samu dama zuwa ga fita an min nar, daga wuta, war ruju, kuma nan ko da muna samun komawa, ila duniya, zuwa ga duniya, lunuti'a rabbana, don mu wa ubangijin mu biyayya. Gaji kahirai. Ko muna samun min sabilin, hanya, dariƙin hanya wadda za mu koma duniya, za a ba mu dama mai wannan neman dama ta suka yi, alhalin dama ta riga ta wuce, kwatta bai dawowa. Abinda za ka yi nan shina a duniya suqul akhirah, duniya ita ce kasuwar lahira. In ka ci da nan na, in ka faɗi da nan na. Saboda haka kowa abinda zai yi, shi tabbatar da ya shirye shi da nan. In da'a zai yi, daga nan ta yiwa, in rashin da'a zai yi, to da nan ne. Jawabuhum, abinda ansa su, sai a ce musu la, ko alama, sam sam sam, ba za a ba ku dama ba. Don nan.
ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير.
Saboda me Allah ya ce to zalikum, wato wancananku da kuka gani, ayal azabu, wancananka azaba, wato da kuka kasance a cikinta, allazi azaban nan antum fi, da kuke a cikinsa, bi annahu, bi sababi annahu, sababin cewa wato yadda al'amari shi fi duniya, can duniya, idza du'iya Allah, idan aka kira Allah kawai, wahdahu, shi kadai, kafartum, sai ku butulce, ku kafirce, bi tauhidi, da kadai ta, ku ce a Allah biyu na, ko Allah uku na, ko Allah, ko Allah Allah, wato Isa dan Allah, ko mai kama da haka nan, wato masu bautar gumaka kenan. Wa in yushrak, in kuma aka kafirce, bihi, wato da Allah, yuj'al lahu, aka sanya mai sharikun, abokin tarayya, wato tu'minu, sai ku yi imani, wato ku gaskanta waɗanda suka zo da wannan, tusaddiqu, sai ku gaskanta, bil ishraki, da kafirci. Allah ya ce to fal hukmu, ya hukunci, fi ta'zibuka, a cikin muku azaba, lillahi al-ali, wato na Allah ne kawai, wato iktisasi kenan, wato na Allah ne kawai, al-ali madawaki, wato ba wani mutum mai yi, ba wani mai yi bale ku samu kariya. Allah nan da kuka kafirce ma, yau shi ɗai ka hukunci, shi ɗai, ba mai cewa kala. Lillahi al-ali, ya tabbata ga Allah al-ali, wato maɗaukaki, ala khalqihi, ga halittarsa, al-kabiri, babba, al-azimu, babba. Wallazi yurikum ayatihi.
هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب.
Allah madaukakin sarki, huwa alladhi yurikum ayatihi, Allah shi ubangijin da yake yurikum, da gwada masa, ga gwada muku, ayatihi, dalilan gwadinsa, shine ayoyinsa, dalaila, dalilan tauhidihi, kadaitawarsa. Wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqa, sannan Allah wa yunazzilu shine ke saukar da rizqa, arziki, lakum, gare ku, minas sama'i, daga sama, bil madari, da ruwa, wato ba kuɗi, ba ruwan kuɗi aka yi naira naira ba ko zinari, a'a, ruwa ake yi. Ana nuhin Allah shine mai saukar muku da dalilin arziki, dalilin arziki. Wato kaga ashe, wato waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, inji Allah. Mun ka sanya wato kowane irin abu Mai rai daga mi? Daga ruwa. Asalin rizki kenan. Kowane irin arziki to ta hanyar ruwa za a same shi. Kowane irin arziki in babu ruwa ba a samu ne. Shi na sai na Umar bin Khattab ya ce, aina takunul ma'u, aina yakunul ma'u, takunul malu, aina takunul malu, yakunul fitnatu. Duk inda adda ruwa za a samu arziki a wurin nan. Shi ko duk inda an ka iske akwai arziki, za ka iske hitina ta yawa, kashe-kashe ya yawa. Duk fitinar duniya da aka yi ta neman arziki ce. Duk fitinar duniya daga neman arziki sai neman mulki. To kaga ai in ba mulki ana magana arziki? Sai ga arziki aka neman mulki. Kuma mulkin da aka nema, wato duk mahi yawansa domin a ƙara tara kuɗi ne. Saboda haka kaga duk ruwa ne dalilinsu. Wa ma ya tazakkaru, Allah ya ce amma ina ba mai wasuwa, ya ce ba mai wasuwa illa man yunibu, sai wanda ka komawa ga Allah shi bar kafirci, yarji'u an shirki, daga barin, wato daga komowa daga barin kafirci. Allah ya ce fada'ullah.
فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق.
Allah maɗaukin sarki nan yana koya muna wato ladabi da biyayya, yana koya muna wato hanyar samun biyan bukatu, yana koya muna wata ibada ta musamman, yana ce muna fada'ullah. Wato nan ana gwada wato muminai, fada'ullah, ku bauta ma Allah, ku roƙi Allah. Nan ku bauta ma Allah, kuma ku yi tsaye, ku yi addu'a, ku roƙi Allah. Wada'ullah, ku roƙi Allah. Wada'ullah, ku bauta ma Allah. Ubudu, ku bauta mai, sannan kuma ud'uhu, ku roƙe shi. Mukhlisina lahu dina, kuna masu tsarkake addina, wato addini lahu gare shi, mina shirki, daga barin kafirci. Walau karihal kafirun, ko da ko kafirai wato sun ƙi ikhlasakum minhu, wato ikhlasakum, wato ikhlasin ku minhu daga Allah. Rafi'ud darajati, Allah madaukakin sarki mai madaukakan darajoji na. Allah ko shi adda madaukakan darajoji, don shi ya halicci darajojin. Ai lahu nan ana nufin Allah azimus sifati, mai girman sifofi na. Aw koko rafi'ud darajatul mu'minina, mai ɗaukaka darajojin mu'minai na. Allah ka ɗauka darajojin mu.
Amin.
Fil jannati, a cikin aljanna. A cikin aljanna Allah ba zai so mumini ya yi kunya ba. Don haka duk abin da mumini ya roƙi Allah cikin aljanna, Allah zai yi. Allah Maɗaukakin sarki yana hisabi ga bawa, a kai shi aljanna firdausi, firdausul a'la, a sa shi ciki, shi yawata ko ina shiga gida ne, amma shi yawata gabas, shi yawata yamma, shi yawata kudu, shi yawata arewa, duk bai ga uba ne ba. Sai ce, ya rabbi, aina abi? Sai a ce mai, abuka fil janna, ubanka shi na cikin aljanna, amma aljannar da yake ciki bata kai darajar taka ba. Sai ce, a ya Allah, ai ni ko duk abin da ni roƙa, na roƙa ne da ni da ubana. Don haka ni ba ni yadda in zauna cikin aljanna da babu ubana ciki. Allah ya ce shiru, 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 a ɗauko uba ne a kawo mai. Allah ya ce a ɗauko uba ne, a ɗauko baba ne a kawo mai. Sai a ɗauko baba ne a kawo shi Firdausul A'la inda yake zaune. Saboda mi? Saboda Allah ya yarfa'u darajatul mu'minina, bai so shi ji kunya, yana so ya ɗauka daraja ta. Akwai darajar da take kana cikin wani matsayi babba ka kawo ubanka ciki? Sannan shi waiwaya gabas, shi waiwaya yamma, shi yawata kudu, shi yawata arewa, bai ga uwa ta yi bace, ya rabbi, aina ummi? A ce ummuka fil janna, uwarka tana cikin aljanna ita ma, amma aljanna ka, aljanna ta bata kai. Ce ai Allah, ni na roƙa don ta. Allah ya ce an yi ma, A kawo mai uwa ce na aljannan nan. Sai shi koma ya wata shi gani ko ina shiga ce, Allah, ina ƴaƴana? A ce ƴaƴanka duk suna cikin aljanna, amma aljannar su da suke ciki ba ta kai ka ba taka ba. Ya ce Allah, ni don na nemi aljannar gadon su, don haka ni kan ban zama da Allah ce don a ɗauko su a kawo su. Rafi'ud darajatul mu'minina. Wai duk don dai kada ɗan aljanna shi samu damuwa. Duk komi ya ce sai Allah ya ci mai. Allah ya ce, ina ce to ya rabbi, na yawata ko ina ban ga yan uwana ba, ina suke? A ce duk yan uwanka suna cikin aljanna, amma aljanna su ba ta kai girman taka ba. Ya ce to Allah, wani ba ni buƙatar zama ba tare da yan uwana ba. Duk abin da ni roƙa ina so a wato shi zan tare da yan uwana ne. Allah ce an yi maka. Sai a ce duk akwai su yan uwa ne a sa aljanna. To wannan sai ɗan aljanna, ɗan gata Allah. To shi Allah an ka ce rafi'u darajatul mu'minina, mai ɗaukaka darajojin mu'minina. Akwai ɗaukaka darajar tahi ba abin da ɗan aljanna ka neman Allah, Allah bai mai ba. Sannan kuma shi ƙara mai da abin da bai nema ba shi mai. Sai ɗan aljanna, ɗan gatan Allah. Allah ka samu zan yi aljanna. Zul arshi, wato mahalicin al'arshi, khaliqihi, mahalicin al'arshi, yulqir ruha, Allah na aiko wahayi, alwahaya, wahayi, min amrihi, daga zancensa, ai kauli zancensa, shina aiko shi alaman ya sha'u, ga wanda ya ga dama aikowa, wato aikowa gare shi min ibada daga cikin bayansa, liyunzira, domin wannan da ya aiko shi gargaɗi, yuka biha, wato mulqa alaihin nasa, wato wannan da aka aiko ma wahayi shi gargaɗi an nasa mutane, liyunzira yuka bihu mulqa almulqa alaihi, wanda aka aiko wa inda zuwa gare shi, yuka bihu tsoratar da nasa mutane yawma talaqi, ya tsorar da su ranar alkiyama, ranar haɗuwa tsakanin Allah da bayinsa, ranar haɗuwa tsakanin annabawa da sahabbansu, ranar haɗuwa tsakanin waliyai da mabiyansu, magoya bayansu, ranar haɗuwa tsakanin malamai da almajiransu, ranar haɗuwa tsakanin uwaye da 'ya'yansu da jikokin jikoki. In an yi shekara da ruwa, to duk ranar na za a haɗu. To na ranar haɗuwa, wato da wanda ka shi da iko duniya da wanda a talaka, to duk ranar za su haɗu kuma su yi tsaye wuri guda, su kuma su yi tsaye sahu guda, ba a hihita wani da wani. Rannan ba mai iko banda Allah, rannan ba mai cewa ƙala sai Allah, illa man irtada min rasul, sai wanda Allah ya yarda da shi da daga cikin manzanni, in ji Allah. Bi hasul ya'i, cewa talaqi, wa izbatiha, a ce talaqi ana nuhi da shi yawmal qiyamati, ranar alqiyama, litalaqi, wato domin haɗuwa, domin haɗuwa ahli sama, mutanen sama, wal ardi, kasai. Ranar duk gaba ɗaya halitta sama za su sauko ƙasa su haɗe, duk halittar ƙasa sama gaba ɗaya za su sauka Wadi Numan, inda wannan inda za a yi hisabin nan gaba ɗaya za a haɗe nan. Halittar sama duka gaba ɗaya za su sauko, wal ardi ta ƙasa su haɗe, wal abidu, wato da mai bauta shine bawa, wal ma'budu, da abin bauta ma shine mai gida, wal zalimu, da azzalumi, wal mazlumu, da wanda aka zalunta, fihi gare shi. Duk ranar za a haɗu, wanda ya taba ma haƙƙin gashi, kuma ran nan ga haƙƙin nan gare kana kallo, abin ka ɗauke gashi nan, gashi nan bayyane ƙuruƙuru, ga alama ta nan shi na ya cuce ka. To duk ranar za a haɗu gaban Allah. Yau shi aka shi sa Allah ce mai yawmut talaq, yawma hum barizuna alaiha.
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
Ranar nan Allah ya ce ranar nan yawmuhum barizuna, ranar da su waɗanga da aka ambata, da mutanen sama da mutanen ƙasa da manyan mutane da ƙananan mutane da azzalumai da waɗanda aka zalunta gaba ɗai, rannan barizuna, kharijuna, rannan dukkansu wato suna hita min kuburihim, daga kaburukansu su haɗu wuri ɗaya. La yakfa ala Allah minhu shay'un.
Rannan shay'un wani abu la yakfa ba shi koyuwa ala Allah ga Allah minhum gare su da dai. Duk abin da ka aikata ko kaka niyya aikatawa, ka sani wallahi alazim Allah na sane da shi. In dai kana son ka aikata abin da Allah bai sani ba, to ka hita cikin ƙasar Allah, ka hita cikin saman Allah. To matsawar ko sama ta Allah ta, ƙasa ta Allah ta, duk inda ka shiga ka aikata wani abu na saba ma Allah ko nawa Allah biyayya, Allah na ganin ka. Ashe duk abin da ya zan biyayya na ga Allah, kai tsaye ka yi shi. Duk abin da ya zan sabawa na ga Allah, kai tsaye ka guje shi. Kai ko ka sha mamaki ranar kiyama. Allah zai ce da kansa, limanil mulkul yau, ba wani mutum ka wado ga magana ba, ran nan wani yayi kaɗan. Limanil mulku yau, ni adda kazana, ni adda kuɗina, ni adda kazana, ni adda jihata, ni adda kazana. Kai wa mutum, ran nan ba mai magana sai Allah. A taru kowa shi shiru, ai gum, ba mai cewa ƙala sai Allah kawai. Allah maɗaukakin sarki wato ya yi buruzi, ya ce musu limanil mulkul yau, kowa shi shiru. Limanil mulkul yau, kowa shi shiru. Limanil mulkul yau, kowa shi shiru. Zati shi ba ka aza, ya ce lillahi alwahidul qahhar. Mai mulki na yau ina magana, yau mai mulki ka magana, kowa mai magana. Ba abin nan na ba, ba alamu zari na ba, yau ma alamu zamani cewa Allah ya ce wane ne ni, wani ya ce kaina, wagga ta wuce nan, wagga rana ce mai ban tsoro, rana ta ƙarshe, ranar hasara, ranar da na sani, ranar cizon hannu, ita ce ranar alkiyama. Allah ya ce musu, wato bi kauli da zancen sa ta'ala madaukin sarki, wai yubu nafsahu, sai shi an samu kansa, shi ba da kai sansa, ya ce lillahi alwahid alqahhar, mulki yau na Allah ne, alwahid makaɗaicin sarki, alqahhari wato marin jayi ayil kalki ga halittarsa. Allah da kansa ya ba kansa zati, kowa na juru, kowa na dibin kaka Allah zai yi da shi. Ranan nan da malami da almajiri da waliyi da sahabi da ba annabe, kowane iri na ran nan sai ya ji tsoro, ya ga awa ran nan akwai halaka. Sai ya ga awa ran nan akwai, ran nan an halaka. Sai can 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 sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ceto mu. Sallallahu alaihi wasallama. Sai can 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 Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ceto mu. Al-yawma tujza kullu nafsin.
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين. ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع.
Al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawm inna Allaha sari'ul hisab. Wannan magana wato guda biyu ne. Limanil mulkul yau guda biyu ne. An yi limanil mulku guda na farko shine bayan karewa al'umma. Limanil mulkul yau guda na biyu shine bayan haɗuwa al'umma. To ran nan wasu malamai sun ce ran nan akwai dama, wato dama, wato tawa kahirai kuri. In Allah ya ce limanil mulku yawm, limanil mulku yawm, kafirai su turu turu, mu'minai su ko su ce lillahi alwahid alqahhar. Su ko suna huɗu ga magana wato bisa ga jin daɗi da wani ciki, saboda sun san cewa yau bukatar su ta biya, yau wahalar su ta yanke, yau nadama su ta ƙare.
Su ko waɗancan suna sanin daga yau ƙare su ta ƙare, yau nadama su ta taho, da na sani su ta tabbata. Saboda haka su mu'mini zai ce lillahi alwahidil qahhar, bisa ga jin daɗi. Bisa ga jin daɗi. Wannan ranar da za a hisabi, za a tadda mutane ba ga wagga ƙasa ba, wagga ƙasa Allah zai ce duk a naɗe ta, don an saba ma Allah a kanta. Duk ƙasar da Allah aka saba ma Allah, Allah ba zai hisabi a kanta ba. Allah ce a naɗe mai wannan ƙasa, za a kyakkece wannan ƙasar, a naɗe ta falle falle, tabarma tabarma, mala'iku za su wannan aikin gaba ɗaya, a naɗe ta, a janye ta. Sai Allah shi sa a kawo wata ƙasa fara, wata ƙasa azurwa, wadda ba a taɓa saba ma Allah akan wannan ƙasar ba. Sai Allah shi hori wani ran nan, ya ce musu, ya ce ma jama'a, limanil mulkul yau? Sai mu'minai su ce lillahi alwahid alqahar, lillahi alwahid alqahar. Sannan duka sai Allah shi hisabi, ko kuma a bar su nan misalin tsawon shekara 50,000 ga wasu, ana nan tsaye ana wahala, ana nan tsaye ana jiran hisabi. Shi na Allah ya ce to al-yawma, yau ku sani, tujza kullu nafsin bima kasabat, za a saka ma kowace rai bima kasabat, da abin da ce ta yi tsorwari. La zulmal yau, yau aka hukunci babu zalunci, ba a cewa wani ya ce a wani abu, wani ya ce a raga ma wani. Waye isa? Waye isa ce Allah bai yin abin da yake so? Alqadiru. La zulmal yau, Allah ya ce to babu zalunci wa yau. Don haka kowa taɓa wani ana taɓa shi, kai hatta dabbobi, hatta dabbobi rannan in wata ta tuni wata, sai Allah ya ce ta tune ta. In wata ta shure wata, sai Allah ya ce ta shure ta. Sannan a ce musu kuni turaban. Amma rannan ba zalunci, kowa zalunci wani, ko gwargwadon komayya, rannan zai mai da abin zaluncin nan. Inna Allah, haƙiƙa Allah, sari'ul hisabi, mai gaugawa hisabi na, zai wa mutanen duniya dukkansu, na farkonsu da na ƙarshensu, gaba ɗayansu, mutanensu da aljannunsu da mala'ikunsu da ƙwarin ƙasarsu, gaba ɗaya Allah zai yi musu hisabi gwargwadon rabin rana. Gwargwadon rabin rana, wannan misali ne, hisabin Allah da zai wa mutane ya yi ƙarfin gwargwadon rabin rana kusa. A'a, ga ganin wasu mutane, wasu mutane ko ai tsayin hisabin nan suna gani a tsawon shekara 50,000. Wasu mutane suna ganin tsayin hisabin nan gwargwadon ka yi raka'atayil fajiri, wato ka ƙare kuma baka karanta sura ba, kai Fatiha ɗai, an ƙare hisabi. Sai wasu suka ce a'a, kaka abin ka yi. Ali ibn Abi Talib ce yadda kun kasan Allah na ci da kowa ko so nawa suka ci cikin yini, haka nan Allah zai wa kowa hisabi cikin rabin yini a ƙare. In ji Ali ibn Abi Talib, Allah shaida da shi. Yuhasibu, Allah na wato jami'al khalqi, Allah na wa dukan halitta hisabi fi qadar nisfin nahari, a cikin gwargwadon rabin yini, min ayyamin duniya, na kwanukan duniya, li hadisin bizalika, don hadisin da ya tuzgo akan cewa Allah zai wannan hisabi haka, gwargwadon rabin yini Allah zai hisabi ya ƙare. Kowa mai yin aljanna shi aljanna, Allah ya sa mu ciki, mai yin wuta shi wuta, Allah shi kiyaye mu. Wa anzirhum ya Rasulullah, kaja wa anzirhum, wato sannan kuma ka gargaɗe su, ka yi musu gargaɗin yawmal azifati, ranar nan ta kusata, wato ranar alkiyama kenan, yawmal qiyamati, ranar alkiyama, min azifat rahiluna, wato marce ya kusata, karuba ya kusata. Izil qulubu, abin da aka ce mata yawmul azifati, izil qulubu, domin zukutaran nan tartafi'u, tana ɗaukaka, a wasu ita, ranar zuciya a wata ta bullo ta to waje. Dama kusan zuciya bugawa ta kai ko gudu ta kai ƙwarai fa. To ran nan saboda bugawanta da tsananin tsoronta, tana bugawan da ta saba yi, tana lunka haka nan so 50,000.
Ta buga, ta buga, ta buga kamar ta mulku saboda tsananin tsoro. Kawar don tsoro ladal khanajiri tana zaburowa ta taso ta bugo, wato inda khanajiri gun ta yi ta hito gun makogoro. Kazimina, suna masu cika da bakin ciki. Mumtali'ina gamman, suna masu cika da bakin ciki. Halun hali na minal qulubi, daga zukuta nan. Nan umilat, umilat, an aikatar da zukuta bil jam'i, da jam'i umilat, bil ya'i da ya'i, wa nun da nuni. An aikatar da su mu'amalat ashabiha, wato an kamanta zuciya a mai ita, an kamanta da mai ita cewa wato idil qulubu ladal khanajir kadhimina bil ya'i wan nuni, kadhimina hala kaunuhum kadhimina, ma'ana hala kaunil qulubi kadhimina. Ka gani ka ashabiha kamar masu zuciyar, wato alhali su din daina. Allah ce ma lizzalimina min hamimin wala shafi'in yuta. Yau wannan ranar ma lizzalimina min hamimin, wani masoyi, muhibbin masoyi, wala shafi'in, bale wani mai ceto, yuta'u da aka ba dama a yadda da shi a ba ceto, ma lizzalimina, ranar bai zama ga azzalumai ba. Kun gani, ga azzalumai an ka ce, amma ceto akwai ceto, amma ga azzalumai an babu ceto, amma ceto akwai ceto. Alqur'ani yana ceto mai karanta shi. Ina ahlul Qur'ani mahaddata? Ku yi ƙoƙari. Alqur'ani zai ceto, annabawa za su yi ceto, waliyai za su yi ceto, malamai za su yi ceto, ‘ya'ya za su ceto uwayensu, uwaye za su yi ceton ‘ya'yansu. Amma dai kowa bai ceto nan sai Allah ya ba shi dama. Ba wanda ka samun ceto sai ta da samun, ba wanda ka iya ceto ran nan sai da tare da ba da damar Allah. Wanda aka fara ba dama shi ceto shine Annabi Muhammadu. Dama Allah ya mai alƙawali, kowane alƙawali, kowane annabi, li kulli wato nabiyyin da'awatun mustajabatu. Kowane annabi yana da addu'a wanda an karɓa mishi, ya roki Allah a yi mai. Wani ya roki Allah la tazar alal ardi min al kafirin dayyaran, an yi mai. Wani ya roki Allah rabbi aslihi li fi zurriyati, an yi mai. Wani ya roki komai shi ga roƙo an yi mai nan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama wato shi kan ya tattali a aje mai addu'a ta yi ceto ga al'umma ta yi ranar alkiyama. Ceto ga al'umma ta yi ranar alkiyama. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, in ji Allah. Kai haƙuri ya Muhammadu, da sannu Ubangijinka zai baka ceto, sai ka ce ya ishe ka, sai ka ce ka yarda. Ya ce to ashe ko lalle lalle ko duk wanda ya imani cikin al'umma ta bai saura cikin wuta, sallallahu alaihi wasallam. To shi za a fara ba ceto shafa'atul kubra. Saboda haka akwai ceto wanda kaga ana akwai ceto nan duniya, to na lahira ya fi. Wanda ya kare ta ceton Annabi da sauran annabawa da sauran waliyai, to bai samun shiga cikin ceton nan nasu. Duk wanda ya musu ba zai samu shiga ba. Allah shi kiyaye mu. Wanda duk ba ceta ba da wuya shi ƙetare. To Allah jama'a, ana iya ƙetare gulbi ba iya iyo ba, babu jirgi. To haka nan na ba a tsira babu ceto. Duk mutumin da ya zauna duniya tare da annabawa, in bai dangantu gare su ba, ya yi fadanci ta can, da wuya ya tsira. Allah ya kiyaye mu. Don mutum kowane iri na aiki ne yi bai tserar da shi, illa an yatagammadahu Allah bi rahmati, sai Allah ya tsoye da rahamarsa. Saboda haka Allah ya sa mu cikin ceton annabawa. La mafhuma, babu mafhumi lil wasfi ga sifa nan. Idan la shafi'a lahum, su kan waɗannan ainihin wato babu ceto lahum gare su aslan wa babu su kafirai. Wa ma lana min shafi'in, ba mu da masu ceto yau kam. Ai au koko lahu mafhumu, an ce shina da mafhumi ki, wala shafi'un yuta'u, an ce shina da mafhumi ala za'amihin, wato bisa ga zatonsu anna lahum shufa'a, cewa suna da wasu masu ceto. Ai law shafa'u, da waɗannan masu waɗanda suka tsammana suna ceton su, da sun nemi ceto wannan ga kaddartawa, la yuqbalu, ba za a karɓa musu ba. Ga ganin su sun ce suna da masu ceto ko gumakan su za su cece su.
To a kaddarta kuma bai yiwa, amma bisa kaddarta ko da gumakan wato da ainihin dodannin sun nemi a su cece su, Allah bai ba su ceto, don da su da su duk in ba ne bautar su kai wuta. Allah shi kiyaye mu.
يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. والله يقضي بالحق. والذين تدعون من دونه لا يقضون بشيء. إن الله هو السميع البصير.
Allah madaukakin sarki ya ce ya'lamu kha'inatal a'yuni. Allah wato madaukakin sarki, ayi lahu Allah ya'lamu ya san wato kha'inatal ayuni, wato sata idanu. Kun san sata idanu, sata dibi, ko da ka mutu haka ka kauce, in don mugunta kai Allah ya sani, in don alhairi kai Allah ya sani, in don wata mutuwa kai mugunya ko ta alhairi Allah ya sani. Ya'lamu kha'inatal ayun, wannan wai wani abu na na kaddartawa cewa awa inma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. To kun ya kai kamar sauri ga hukuncin Allah ga abu, to kamar wannan ne cewa wai ya alamu kha'inatal ayuni, wato sanin Allah ya yi ƙarhin kittawa gira. Bawa dai aiki akan kittawa gira, bale ubangijinsa. Khasihunu Barkaya da Annabi Sulaimanu ya ce yana so a ɗauko mai gadon Balkisu, mi ya ce mai? Ya ce zai kawo mai gadon nan kamin shi ta da majalisa ta yi dan zaman da aka yi dan awa guda a gana da mutane, to kamin shi ƙara zaman nan ya tashi an ɗauko mai gadon Balkisu. Amma da ainihin waliyin nan ya zo ya ce mai, ni zan ɗauko maka shi ga kamin kyautawa gira, kamin gidanka ta kyatta, kamin shi ba shi jawabi shi ba da amsa, shi haka ɗai shi buɗe idanu sai ga gadon Balkisu gaba gare. To bale Allah ya'lamu kha'inatal ayuni, Allah ya san wato satar dubi, wa ma tukhfi sudur, da abin da gabbuna ka boyewa, ayil qulubu zuciyoyi ka boyewa, duk abin da ka ɓoye cikin zuciyarka Allah na sanar da shi. In ka ɓoye khairi fa khairun, in ka ɓoye sharri fa sharrun, komi ka ɓoye Allah na sanar da shi. Saboda haka a ɓoye alhairi, a bayyana da alhairi. Allah shi kiyaye mu. Wallahu Allah ya qali bil haqqi, sannan kuma shi na hukunci da gaskiya. Duk wanda ya taba wani yana taba shi, duk wanda ya taba haƙƙin wani Allah na taba haƙƙinsa. Wallazina yad'una min dunihi, waɗannan da suke bauta ma, ya'buduna suke bauta ma, ayil kufar, kufar Makkata ɗin nan, abin nan da kafiran Makka ga bauta ma, bil ya'i da ya'i wa ta'i da ta'i, ko tad'una da kuka yi bauta ma cewa ku kafiran Makka, min dunihi ko bayan Allah, wa humul asnam, su ne kuma kan nan da ko bauta ma, la yaqaluna bi shay'in, ba su hukunta da komai, ba su iya komai, ba su iya kariya komai, ba su iya saka da komai. To fa kaifa yakununa, yaya suka kasancewa su zamo shuraka Allah ya abokan tarayya Allah, abin da kuka sassako da kanku ko kuka saye su aka kawo muku, kuka shahe su da mai, kuma kullum kuna ƙoƙari kuna shahe musu mai don kar gara ko gudu ta kan musu, wanda ko ba su iya komi sai kun yi musu, ina suka zama ubangiji? Ai ba su zama ubangiji. Inna Allah, hakika Allah, huwa sami'u, shine mai ji, li aqwalikum, ga zantuttukanku, albasiru, shine mai gani, bi af'alikum, da ayyukanku. Wanda ya faɗi zance mai kyau na gaskiya, Allah ya sani. Wanda ya aiki mai kyau, Allah ya sani. Wanda ya zo da akasin biyu ɗin ga kuma Allah ya sani. Allah ka samu dace. Awalam yasiru.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم. كانوا هم
Kafiran Makka da kawo annabi bugun gaba suna kuri, suna takama. Shin wai Allah ya ce musu, shin awalam yasiru, shi ashe wai ba su yi tahiya ba halan fil ardi, cikin ƙasa, fa yanzuru, wato su ga kaifa kana aqibatul ladina kanu min qablihim, kaka ƙarshen waɗannan da suka kasance gabanin su ya kasance. Kanu wasu zamo ɗan ƙarhi na, kuma ashaddu minhum, su an mahi ƙarhi, tsananin ƙarfi gare su. Wa fi qira'atin minkum, gare ku, wato su an mahi tsananin ƙarfi, tsananin watan ƙarfi minhum gare su, wa asaran, sannan su an mahi wato ƙarfin gurabu fil ardi, a cikin ƙasa gare su, min masani'a, na yin dam dam, masani dam, irin wanga da aka yi a tare ruwa, saboda tsananin ƙarfin su har da ruwan gulbi suka tarewa su tara su, wa kusurin da benaye, amma toni kogi gulbi, a zo cikin gulbi a tona, a ɗauko gina a yi sauro shi sama, saboda tsananin ƙarfi. Ina suke? Eh, ai duk waɗannan mutane ba ka san wallahu, duk Allah ya kama su, ya halaka su. A halakahum, Allah ya kama su dukkan su, zunubin da zunuban su. To ku yaya kenan? Wa ma kana lahum min Allah min waq, sannan wani wato mai kare su daga azaban Allah, wa ma kana lahum, bai zamo gare su ba, ai azabi azaban Allah. Ina suke? Duk an kama su. Ina Karuna, sarkin kuɗin duniya, wanda makullaye na shaguna ne da kantuna ne da sto-sto ɗinai, makullaye ne raƙumi 70 ba su ɗauke su, raƙumi 70 ba su ɗauke su. Ina yake yau? Ina Fir'aunu wanda ya ce Allah na, wanda ya ce Allah na, ina yake yau? Ina Hamana wanda ya ce faɗa da yi da Allah, ya ɗora halbi sama, wai halbi faɗa na zai yi da Allah? Duk ina suke? Duk Allah ya gama da su. To haka nan kuma kafiran Makka, wannan aya ta sauka akan kafiran Makka, amma ta jale zarta har kafiran zamanin ga, har miyagun shugabannin zamanin ga. Al'ibratu bi khususil lafzi la bi khususis sababi, ba don ta sauka gare ta tsaya ba, a'a, ta bi umumin lafz, ta game kowai irin aikin su, Allah na kama shi. Allah shi kiyaye mu. Zalika bi annahu, wato wancan ka saboda cewa su kanat tatihim rusuluhum bil bayyinati.
ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله، إنه قوي شديد العقاب. صدق الله العظيم.
Zalika wancanan ka halakawan da aka yi musu, bi annahum, domin su, kanat tatihim, sun kasance rusulun manzannin su, tatihim suna zo musu bil bayyinati, da hujjoji, bil mu'jizati, da mu'jizoji, az-zahirati, bayyanannu, fa kafaru, suka kafirce. Saboda haka Allah ko fa akazahum Allah, Allah ya kama su. Innahu, Allah hakika shi, qawiyyun, mai tsananin ƙarfi na, shadidul iqabi, mai tsananin azaba ne. Allah ka kiyaye mu. Wala qad arsalna Musa bi ayatina. A za mu tashi nan gobe. Tasliya don manzon Allah. Nan wannan kayan maka na kaga ga an taho mai da kissa Annabi Musa da kissar mutanen gaba, saboda me? Saboda a bashi hankuri akan abin da kayan maka za su yi kai mishi, sallallahu alaihi wasallam. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure kuma Allah shi yahe muna, Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta mu uwayenmu, Allah shi gafarta mu mallamanmu, Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Allah muna roƙon ka yadda ka tara mu nan ga, Allah ka tara mu dara salami haka nan. Allah ka yarda da mu, Allah ka kiyaye mu na imanin mu, Allah ka kiyaye mu na musuluncin mu, Allah ka kiyaye mu na addinin mu. Wannan aiki na alhairi da muke yi, Allah muna roƙonka ka sa shi sanadin tsiran mu. Waɗanda suka taimaka ga wannan aikin, Ko da da share wuri na, Ubangiji Allah ya saka musu alheri. Allah ka ruwa mun asiri, ka ruwa musu, ka tsare mu, ka tsare su, ka biya bukatun mu, ka biya nasu don girma Alqur'ani. Allah muna roƙonka a yadda ka tara mu nan, ka tara mu guda da salami. Allah ka shirye mu, ka shirye muna. Allah ka shirye mu da ƴaƴan mu da dukkan sauran ƴaƴan musulmi, Allah ka shirye su. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka san halin da muke ciki na rashin kwanciyar hankali da zama lahiya da yunwa da bala'uka ga sunan daban-daban. Ubangiji Allah muna roƙonka, Allah ka yi muna maganin su. Allah ka yi muna maganin su don alfarma wannan wata mai alfarma, don alfarma bayan Allah masu azumi cikin wannan wata, don alfarma karanci karanci Alƙur'ani da aka yi ko ina a cikin duniya a cikin wannan wata. Ubangiji Allah muna roƙonka, Allah ka ɗaukake muna waɗannan musibu, waɗannan zaɓe-zaɓe da aka yi a cikin Najeriya, waɗannan shugabanni da aka zaɓa, Ubangiji Allah ka ba mu zama lahiya da su. Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su, waɗanda ba su da kirki kuma Allah ka shirye su, ka za su ga abin da zai amfane su, amfani jama'a. Sauran zaɓuɓɓukan da suka rage kuma Allah ka zaɓa muna mutanen kirki. Allah ka zaɓa muna mutanen kirki. Allah ka zaɓa muna mutanen kirki. Allah ka zaɓa muna mutanen kirki don girma Alƙur'ani. Allah ka zaɓa muna don girma Alƙur'ani. Allah ka yarda da mu. Allah ka yarda da mu. Allah ka yarda da mu. Allah waɗanda suka roƙi mu musu addu'a, maza da mata, yare da manya, inda suka duka, Allah ka biya bukatunmu. Bukatunmu da mu da nasu Allah ka biya duka. Na sharri ka juya ka bai su alheri, ka biya don girman Alƙur'ani. Allah muna roƙonka duk wanda ya taru wurin ga ya taho da buƙata ta Allah, zahira da baɗina, ya san da wanda ya sani da wanda bai sani ba, Allah ka biya mai su duka, dukkan su Allah ka biya muna. Allah ka biya muna. Allah ka biya muna. Allah ka yahe muna. Allah ka yarda da mu. Allah ka kure mu da kowane irin bakin ciki da damuwa don albarka Alqur'ani, don albarka wanda saukar da Alqur'ani, don albarkan wanda aka saukar ma Alqur'ani, don albarkar Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.